Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ango ya sa abokansa sun riƙe amarya ya yi mata fyaɗe. Wanda ya wa Rarara da Humaira ƙazafin lalata ya yi ƙarin bayani. Duniya ina zaki da mu? Daga jihar Jigawa, wani labari mai taɓa zuciya da ke bayyana wani ango ya yi wani abu da ko a fim ba a taɓa ji ba ke yawo a shafukan sada zumunta. Inda wannan bagidajen ango ya tattaro abokanansa su uku suka bankare masa amarya, suka rarrike ta har ya sami biyan buƙata. Wanda a sanadin wannan amaryar firgici da tashin hankali gami da azaba ya sa ta ce gagarin kuna. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Tungo da ke ƙaramar hukumar Sule Tankarkar. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sanda ta fitar jiya, ta ce angon mai suna Awwal Abdulwahab ya gayyaci abokan nasa ne domin tarsasa amaryar tasa ta yi mu'amalar aure da shi. Wanda ihun amaryar ya ja hankalin mutane har aka sanar da jami'an tsaro suka zo suka kama su, wanda aka garzaya da amarya asibiti inda daga bisani ta amsa kiran mahalicci.
To idan kuwa muka sake komawa Najeriya, wani al'amari da ya ja hankali a jihar Jigawa shine na mutuwar wata sabuwar amarya sakamakon zargin angonta da yin amfani da ƙarfi domin yin tarayyar aure da ita ta hanyar gayyato abokansa su taimaka masa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce ta kama angon tare da abokan nasa guda uku waɗanda ya gayyato bayan shafe makonni 2 yana neman yin tarayya da amaryar tasa, amma hakan ta gagara. SP Lawal Shitu Adam shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa, ya kuma yi wa Abdullahi Bello Diginza ƙarin bayani.
A ranar Asabar ne da dare kenan muka sami shi wani labari mara daɗi wanda ake zargin sabon ango duka-duka sati 2 kenan da yin auren nasu da zargin cewa ya kashe matarsa. A yanda labarin ya zo mana kuma a yanda al'amarin ya zo shine shi wannan sabon ango tunda suka yi aure ba a samu wata ma'amala ta shiga tsakaninsu da matar tasa ba. Hakan ya sa ya ce bari ya yi amfani da wannan dama ya kirawo abokanansa su uku domin su zo su taya shi ta inda zai biya bukatarsa da matar tasa su samu mu'amala ta aure. To bacin kuma ya yanke wannan shawara a zuciyarsa, sai ya kira waɗannan abokanan nasa su uku suka zo wannan gida. Bacin sun zo gidan kuma suka rirriƙe matar akan cewa lallai shi ya yi mu'amala aure da ita. Asaliya haka ne kuma bacin ita ma'ana an yi kururuwa kamar da yadda ake cewa za a yi fyaɗe, ya sa hankalin al'umma ya kawo kai da kuma jami'an tsaro har aka je aka ɗauke ta ko aka kuɓutar da ita. Da kuma bacin an ɗauke ta an kai ta asibiti, likita ke tabbatar da cewa sanadiyar wani al'amari ta rasu, ma'ana ta koma ga mahaliccinta. Wannan shine halin da ake ciki a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar ne abin ya faru.
To yanzu wani hali ake ciki game da shi angon da abokan nasa?
To halin da ake ciki dai bacin al'amarin ya faru tuni jami'anmu suka kama shi angon da kuma abokanan nasa su uku, wanda ya kasance yanzu muna da wanda ake zargi da aikata haɗa kai da kuma kisa su huɗu kenan. Sannan kuma tuni ita aka ba da gawar tata ga iyayenta domin a yi mata sutura. A halin yanzu su waɗanda ake zargi da wannan mummunan aiki suna hannunmu kuma muna ci gaba da bincike.
Na menene mataki na gaba?
Mataki na gaba shine tunda laifi ne wanda ya shafi kisan kai, to kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa ba da umarnin cewa wannan abu da ya faru a nan karamar hukumar Sule Tankarkar a ɗauko shi a kawo shi sashen bincike na manyan laifuka da ke CID Dutse domin a faɗaɗa bincike, a tabbatar da abin da yake faruwa, a tabbatar da waɗanda suka yi laifin, sai kuma a kai su mataki na gaba shine a gurfanar da su a gaban alkali domin kuma a ci gaba da shari'a.
Wane irin ƙoƙari rundunar 'yan sanda take yi domin ganin an magance irin waɗannan matsaloli musamman na auratayya tsakanin sababbin ma'aurata?
To abin da yake wakana ko da yaushe mu hukumar 'yan sanda mukan kira ga al'umma idan irin wannan abu ta faru. Na ɗaya dai a tabbatar idan za a yi aure ma'aurata a tabbatar da cewa suna ƙaunar junansu. Duk abin da za a zo a tursasa a yi shi ba tare da an ji daɗi ba, to da ƙarshe abin da ake gudu shine irin wannan abun. Kaga an yi aure misali ana farin ciki, kowa na farin ciki, yan uwa daga baki ɗaya, to amma kuma wataƙila su tunda yanzu dai bincike za a fara, za a bincika a gani shin ba ta son sa ne tursasa aka yi auren, So haka shine za kuma sai a zo a ce eh, ga abin da ke faruwa. To amma dai a namu hasashen shine kamar akwai rashin jituwa tsakaninsu wanda hakan ya sa ta ƙi yarda da shi.
Game da ango da amarya Aisha Humaira kuwa, ana ci gaba da maganganu marasa daɗi kan aurensa da Rarara. Wanda wannan matashin da ya bayyana cewa Rarara ya lalata Humaira kafin ya aure ta, ya fito maimakon ya janye kalamansa yake ƙara jaddada da gayyaye wancan batu da Rarara ya ji irin zafin da mutane ke ji in ya zage su a waƙa.
Rarara ya lalata Aisha Humaira ya aure ta, wannan shine adalci. Rara ka yi ƙoƙari ka lalata ta ka aure ta, wannan shine adalci. Dama kai ya fice ta ka aure ta. Ga Kano ɗin nan muna gani jama'a da yawa sun lalata al'umma da yawa, kamar yadda kuke gani. Ku duba faɗin jama'a ko ina jama'a ne ga yana a wurare da yawa, ga su nan sun halarci bikin Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara. An tara jama'a, an yi komai da komai, ga yana kuna gani. Ali Nuhu ya lalata Rahama Sadau bai aure ta ba. Adam Zango ya lalata Zainab Bidiyon bai aure ta ba. Jibril Garba ya lalata Alfa, shi ma bai aure ta ba. Wannan ƙarshen rashin adalci kenan, ƙarshen rashin adalci kenan. Ba su aure su ba, ba su aure su ba. Rara da kuke zagi shi yafi kowa hankali, shi ne ya aura. Ga yana ana ta shagali ko ina an taru, ana hidimomi na arziki, ga yana an tara duniya kowa da kowa. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi da alheri. Da ce kowa haka ake rayuwa da yanzu an haye an zauna lafiya, ba abin da za a riƙa samun matsala. Kowa ya ji aure wanda ya lalata, kowa ya ji aure wanda ya lalata, kowa ya ji aure wanda ya lalata. A jiya na yi bidiyo inda na yi magana akan Rara, na soke shi ne wasu maganganu haka wanda yake kaman like wasu za su iya ganin magana akan kaman ko cin mutunci ne ko wani abu da sauransu. So wanda suka ga bidiyon dai sun gani a maganan da ne a jiya akan ɗaura auren Rara da Aisha. Ba komai sa ne wannan maganan ba, sai dai ɗanɗana mushi yanda ake ji, yanda wa'anda yake taɓawa su ma suka ji lokacin da yake taɓa su suke baris da shi. Amma wai sai gashi abin takaici, mutane da yawa kala kala ana ta maganganu wai bai dace ba, kaza kaza, bai kamata ba, na yi abin da bai dace ba a kai ni kotu. Inda ana kai mutane kotu shi da zai tsira ne? Irin zagin da yake ma Kwankwaso da waye waye, shi Kwankwaso sa'an shi ne? Ya zagi Malam Ibrahim Shekarau, manyan ƙasar nan waye bai raina ba? Ni na fito ne magana da yin ga gaskiya, amma wasu sakarkaru sun zo suna ta hayaniya wai a kai ni kotu, ai waye waye, a ɗau mataki a kaina. To sai me? A kai a ɗau matakin mana a kaina. Yau aka fara ɗaukar mataki akan mutane, kuma inda ana ɗaukar mataki shi da ba zai kawo yanzu ba. Yawwa, ya zagi shugaban ƙasa Cani, ya zagi waye, ya zagi waye, duka ba wanda ya mai raddi. Idan da ana raddi ko kuwa ana kama mutane inda aka yi magana, shi ma da an kama shi. Ni ba abin da ya shafe ni, in gaskiya to zan faɗa. Rara wallahi ya kamata ka san masu ka, babu wanda zai fito ya gaya maka gaskiya irin yadda ni na gaya maka. Ni za a iya cewa ni masoyinka ne ma, tunda na iya fitowa na faɗa abin da ba kowa zai iya faɗa kanka ba. Amma wasu sakar kawai da ba su isa su kalle ka su gaya ma gaskiya ba, sun zo suna wani nuna cewa na zage ka ne ko na wannan. Yanda ka ji ɗin nan bayan ne wa'annan maganganun shine da su ma suka ji a lokacin da kake wa'annan maganganun, kake faɗan abubuwa marasa wannan akan su ma suna da yaya, suna da iyalai, suna da ƴan uwa, ba za su ji daɗin abubuwan da kake yi ba. Ya kamata kawai mu za mu gaya ma kanmu gaskiya mu gyara. Okay, saboda shi na da kuɗi shi yasa shi in yi magana ba aibu ba ne. Mu in muka yi magana mun taya tarzoma a kai mu kotu a hukunta mu go. Okay, to shikenan yayi. Mu gaskiya in ta zo ko akan waye sai mun faɗe ta, ba mu da wani ruwan mu da ko a kai mu kotu ko a ƙyale mu ko wai a mana wani abu, wallahi sai mun faɗa. Yawa, kawai ni abin da dai zan ce shine kusan dai irin dai da ne mai shanin Alinu da waye, shi wannan na ce a yi haƙuri da sauransu, ban yi daidai ba, amma shi dai na yi ne din in mai gyara ya ji yanda ake ji in aka taɓa mutane. Shi yasa ai da biyu na bidiyon ba kowa ne zai gane ba. Na ga mutane suna ta min DM, suna ta min text, ana ta kira na a waya, duka na gani, na san ba ku fahimce ni ba ne. So wannan shine dalili na mai ne din ya ji abin da ake ji, ba wani dalili ba ne sa haka. Kawai wannan shine, in za mu gyara mu gyara, idan kuma kun kusa a cigaba tabbata a kuskure shikenan. Ni ba ina tsoron wani ba ne, duk wani munafiki da munafika da zai suna reposting bidiyo ko suna kai shi gaba, ni duk bai dame ni ba. Ai ba ɓoye ba ne, duk wanda ya san ni a TikTok ɗina ya san ni. Ba za ku iya duk abin da za ku faɗa ku faɗa da sauransu. Na ba bidiyon a ku saving ku kai dawo kai. Yawa, wannan shine ke kawo mu ci baya a arewa da sauran yankunan mu baki ɗaya. Kawai sai dai mu ce kawai Allah ya kyauta. Amma ni na faɗa maka gaskiya ne kawai Rara, in zaka gyara ka gyara, in za ka yi neman ɗaukaka ba wai sai ka taɓa wani ba. Da kuke cewa ina neman ɗaukaka, shi ma ai kusan za a iya cewa ai ta haka ya neman ɗaukaka. In na yi kenan ni ma ba wani abu ba ne, shi ma da zagin mutane ya samu ɗaukaka. Yawa, saboda haka ni ma ina za a iya cewa na kwaikwaye shi ne. Kawai in za mu gyara fa mu gyara. Yawa, wayannan abubuwan duk ba su ba ne kawai. Yawa, shikenan kawai.
Bayan wannan matashi, wani ɗan TikTok daga Nijar ma da ya zo da irin wannan magana, wanda shi ma na jikin Rarara suka fara yi masa martani. Duk da shi dama ɗan TikTok ɗin mai suna Bube, an san shi da irin wannan bidiyoyin da zagi na rashin albarka.
Masha Allah, ɗaurin auren Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara.
Umar ai ya jima da armanta, arma ne ba yi baka ce da matar shi ba, amma ita take mishi wanka. Yace da matata amma ita take mini wanka. Yace Aisha ayi riri. Yace ka amrara ka jima arma ne ba ai ba, ya jima da zabga abuti. Allah ba da zaman lafiya. Ai sun jima tare. Arma ne ba ai ba, ku sani mu mun san komi. Da ya ji daɗin mot injin hawa kai mata. Hawa kai mata da ya ji daɗin motar. Yace da matata ita ke mai wanka kowane lokaci, shi ya gai ba ni na gai, wanda ce ƙarya nake, Allah ya ɗebe mai albarka.
Kai da ka zagi ma'aurata ba su ka zaga ba, aure ka zaga bube. Dan haka kai ba dan aure bane, kai ba aure aka yi aka haife ka ba. Duk wanda aka haife shi ta layin aure, mutunta aure yake, daraja aure yake bube. Dan haka idan dai akwai laifin da suka maka a halin yanzu, raya sunnan manzo da suka yi shi zama laifi a wajenka, dan haka kai zagin su. Saboda haka mun ce kai ba dan aure bane, ba kuma ta hanyar aure ba ka fito bube. Duk wanda aka ce magana aure ake yi, ba abin da yake in ba addu'a ba, babu abin da yake in ba son barka ba. In ma akwai abin da suka maka, laifin da suka yi shine raya sunnan manzo suka yi, dan haka zage su bube. Dan haka ba su ka zaga ba, aure sunnan annabi shi kake zagi a halin yanzu. Babu wani sakare irin ka. Duk wanda ya san layin aure, mutunta aure yake yi. Ko me ake idan aka kira aure, mutum tsayawa yake yi addu'a bube. Amma tun da ka zagi ma'aurata, mun san ba su ka zaga ba, auren da suka yi su kake zagi bube. Saboda haka babu sakare irinka, babu kuma guguwa sakare irinka.
Game da tambayar shin Aisha Humaira da Rarara za su ci gaba da aiki tare ko zaman aure za ta tsaya a gida ta yi, wani yaron Rarara mai suna Abbani Rarara ya ba wa masu wannan tambaya amsa da cewa kamar yadda aka saba ganin su tare, haka za a ci gaba da ganin suna gudanar da al'amuransu.
Especially ita Aisha Humaira, ina mata munna ta riƙe aure, ta ba Allah, ta ba Annabi, ta bi mijinta, kuma ba mu ganta a yawon gidan gwamna ko gidan yawon sanata mu dinga ganin. A riƙe mutuncin aure, a san aure akai, dan ba za mu jura mu ganci suna yawo ba. Yau an tafi kamfen mu dinga ganin ta da aurenta ta tafi, ba za mu jura ba, dole mu yi responding kuma mu ga mu gantu. Dan aure idan an ce an yi aure, to a riƙe mutuncin aure, a san aure akai.
Wannan haramun ne in ta raka mijinta ta je ta yi campaign, wannan haramun ne.
A'a, to ai za a cakuɗa kai, to shi mara zuciya ne shi? Mara zuciya ne shi? Ka haɗu matarka tana gogayya da maza? Wa zai bari? Ko 'yan siyasan nan kana ganin suna bari ne? Wa kaga ya
Bayan auren Aisha Humaira da Rarara, shin za su ci gaba da aiki a tare ko kuwa? Shin me yasa aka ɗaura auren Aisha Humaira da Rarara ba tare da duniya ta sani ba, sai da auren ya zo gagab sannan aka sanar? Shin bikin Aisha Humaira da Rarara za a yi biki na shagali kamar yadda aka saba na bukukuwa ko ba za a yi ba? Wannan su ne tambayoyin da al'umma suka fi akan wannan aure na shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa wato Aisha Humaira. To insha Allahu a matsayina na wakilin shugaban ƙasar mawaƙa zan yi ƙoƙari na wajen baku su ansa akan waɗannan tambayoyi insha Allahu a taƙaice ba tare da jan lokaci ba. Da farko, kamar da kowa ya sani, Aisha Humaira da Rarara sun saba aiki a tare tun a shekarun baya, ba ma na yanzu ba. Muna masu tabbatar ma al'umma cewa me ake cewa wannan aure nasu ba zai tsayar da wannan aikin da suke yi a tare ba, sai ma dai insha Allah abun da ya karu. Wato kamar da ka sani, shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rarara tare da Aisha Humaira tamkar wata da rara ne. Idan ka ga Rarara zaka ga Aisha Humaira, haka idan ka ga Aisha Humaira zaka ga shugaban ƙasar mawaƙa. To muna masu tabbatar muku da cewa wannan aure nasu ba zai tsaye da wa'annan ayyukan nasu a tare ba. Kamar yadda kuka sani tun a shekarun baya ko da shi suna ayyukan su a tare, to insha Allah wannan aure ba zai tsaye da wannan ayyukan ba, ko da yaushe za a gansu a tare. Idan ka ga shugaban ƙasar mawaƙa za ka ga Zahararsa wato Aisha Humaira. Tambaya ta biyu da aka fi yawan, me yasa aka yi auren shugaban ƙasar mawaƙa da Aisha Humaira ba tare da kowa ya sani ba sai da lokaci ya zo gagab? To wannan tambaya ta samo, wannan amsa ta samo asali ne daga an je ne akan neman tambaya, ko kuma in ce an je ne akan tambaya ta neman aure, wanda magabata suka ga cewa ai ya ma kamata kawai a ɗaura auren ma a lokaci ɗaya. So shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara dama kun san shi mai ƙaunar Aisha Humaira ne, kuma kun san ita Aisha Humaira mai ƙaunar shugaban ƙasar mawaƙa ce. To kai tsaye suka amince da wannan uzuri na magabata akan cewa a ɗaura auren ma kawai. To wannan shine dalilin da sa kuka ga ɗaura wannan aure ba tare da kowa ya sani ba. An je da niyyar tambaya, aka ce to an ba da, sannan kuma in so samu ne a ɗaura auren ma gabaki ɗaya wani lokacin a wuce wurin.
To wannan da shine abin da ya faru da taƙaice. Sannan magana ta biyu akan biki. Kamar da maga al'umma sun nuna mana farin cikin su a kowane a lungu da sako, mutane sun nuna farin cikin su akan wannan aure na shugaban ƙasar mawaƙa. Muna ganin mutane, mun yi mamaki da mutane suka yi farin ciki na wannan aure. To insha Allah akwai biki na musamman da za a yi na wannan ɗaurin aure da ake na shugaban ƙasar mawaƙa. Za a yi wannan bikin ba da jimawa ba, kuma insha Allah za mu fito mu sanarwa, mu gayyaci al'umma, mu gayyaci masoya, saboda mun ga masoya lungu da saƙo, lungu da saƙo, kowa farin ciki yake yi, kowa murna yake yi, kowa fatan alkhairi yake yi. To Allah so ya yarda, me ake cewa, za mu gayyaci al'umma domin su zo su nuna farin cikin su wajen didimar biki da za a yi na Aisha Humaira da shugaban ƙasar mawaƙa. Sannan a ƙarshe muna miƙa saƙon godiyarmu bisa farin cikin da al'umma suke yi da kuma fatan alkhairi da suke yi. Allah saka musu da alkhairi, muna farin ciki da haka.